Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanan labarai.
To Baba, ƙasar Kamaru ta haramta duk wata tattaunawa ko muhawara game da lafiyar shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 99 a duniya, bayan da aka daɗe ba a ga Biya a bainar jama'a ba, lamarin da ya janyo raɗe-raɗin cewa ba shi da lafiya. A yau Juma'a, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci Isra'ila ta ɗauki matakan kare farar hula yayin da Washington ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile ɓarkewar babban fada a Gabas ta Tsakiya.
Kanan labaran kenan. Kamar yadda ka ji a kanin labarai, a cikin shirin ma za ku ji cewa ministan harkokin cikin gida na Kamaru ya yi barazanar hukunta duk wata kafar yada labarai da za ta tattauna akan batun lafiyar shugaba Biya.
Ina ganin ma kamar shi ministan cikin gida Paul Atanga Nji bai san ma me ake kira da demokradiyya ba, saboda demokradiyya ne ta ba ma kowane ɗan Kamaru tofa albarkacin bakin shi.
Haka zalika, a shirin za a ji cewa gwamnatin sojan Nijar ta soke takardun izinin zama ɗan ƙasa na wasu jami'an haɓararriyar gwamnatin Muhammadu Bazoum.
Mutane ne waɗanda kifar da tsohuwar gwamnati bai burge su ba, sai suka tsere, suka huta ƙasa, suka je suna haɗin kai da su da 'yan ta'adda da su da ƙasashen Turawa saura waɗanda ke so su tarwatsar da wannan juyin juya halin.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Da Ɗan Gari wanda Muryar Amurka ke yi da abokan hulɗarta, wanda shirin a yau ya yada zango a garin Wushishi na jihar Nejan Najeriya. Muna kuma ɗauke da saƙonnin ku masu sauraro da ku aiko mana ta hanyar imel. To amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙasar Kamaru ta haramta duk wata tattaunawa ko muhawara game da lafiyar shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 91 a duniya, kamar yadda aka bayyana a cikin wata wasiƙa da ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta fidda, bayan da aka daɗe ba a ga Biya a bainar jama'a ba, lamarin da ya janyo raɗe-raɗin cewa ba shi da lafiya. A farkon makon nan ne dai hukumomin ƙasar suka fitar da wasu bayanai da ke cewa shugaban ya kai ziyara ne ƙasar Geneva kuma yana lafiya, tare da yin watsi da rahotannin da ke cewa ba shi da lafiya a matsayin labarin kanzan kurege. A cikin wasikar da aka tura wa gwamnonin yankin mai ɗauke da kwanan watan 9 ga watan Oktoba, ministan cikin gida na ƙasar Paul Atanga Nji ya ce tattaunawa akan lafiyar shugaban wani muhimmin batu ne da ya shafi tsaron ƙasa. Daga yanzu an haramta duk wata tattaunawa ko muhawara a kafafen yada labarai akan halin da shugaban ƙasa ke ciki. Waɗanda suka saba hakan kuma za su fuskanci hukuncin doka mai zafi, a cewar Nji. Ministan ya kuma umarci gwamnoni su kafa wani sashe da zai sa ido akan abubuwan da kafafen yada labarai masu zaman kansu ke yadawa, har ma da shafukan sada zumunta. A yau Juma'a, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci Isra'ila ta ɗauki matakan kare farar hula da tabbatar da cewa ba a jefa su cikin haɗarin musayar wutar da ake yi a yaƙin yankin ba, yayin da Washington ke ci gaba da ƙoƙarin daƙile ɓarkewar babban fada a Gabas ta Tsakiya da kuma neman sasanci tsakanin Isra'ila da Lebanon ta hanyar diflomasiyya. Wannan dai na zuwa ne yayin da Isra'ila ta kai hare-hare a Gaza da birnin Beirut, waɗanda suka yi sanadin asarar rayuka da dama. Rundunar sojan Isra'ila dai ta ce tana kai harin ne akan 'yan ta'adda. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu leƙa Jamhuriyar Kamaru, inda ministan harkokin cikin gidan ƙasar ya yi barazanar hukunta wani ɗan jarida da sauran masu sharhi da za su gudanar da shirye-shirye akan batun rashin lafiyar shugaban ƙasar Paul Biya. Wakilinmu Muhammad Bashir Ladan na ɗauki da ƙarin bayani a wannan rahoto.
A cikin sanarwarsa ta ranar Alhamis, Paul Atanga Nji ya ce an haramta wa 'yan jaridu da kafafen yada labaru duk wani shiri dangane da lafiyar shugaban ƙasa Paul Biya. A faɗin ministar, waɗannan shirye-shirye za su baiwa maƙiyin ƙasa damar faɗin ƙarya da mugayen kalamu akan Paul Biya. Wannan sanarwar ta janyo maganganu da dama, musamman wajen 'yan jarida da 'yan siyasa. Khalid Mama ɗan jarida ne shi.
Tunanina game da wannan shine cewa Peter Atanga Nji ya nuna gaskiya ba demokrasiya a wannan ƙasa, ba demokrasiya, domin bai ba Duk kowa daman ya faɗi tunanin shi a game da wannan shirin da aka gani akan mai ƙasa zai yi tsawon lokaci. To bayan wannan kuma ya ja kunne 'yan jarida, bayan su da kansu suka ce 'yan jarida 'yancin kansa da zai yayi aiki, wato babu wani matsala, amma dai ya aiki akan gaskiya, saboda aikin jarida abin da ka gani abin da ka ji ne. To an ji mai ƙasa bai nan, an gani baya nan, dole a tambayi a ina yake.
Sai kuma Abdullahi Sa'adu, shi ma ɗan jarida mai sharhi kan siyasa.
Eh to, a gaskiya wannan fitowan bai dace ba gaskiya, da wannan take haƙƙin masu faɗa a ji ne. Ba da za a ce a cikin wannan ƙasa ta demokradiyya yadda aka ba wa 'yan jarida 'yancin faɗan albarkacin bakinsu, wani minista ya zo na cikin gida ya zo ya haramta wa 'yan jarida tattaunawa akan wato lafiyar shugaban ƙasar Kamaru. Wannan bai dace ba. Ni ban taɓa maganin irin wannan ɗin ba, sai dai a irin mulkin mallakar da aka yi wa ƙasashenmu. Ya za a yi a wayi gari a ce wai shugaban ƙasa na ƙasa kamar irin ta Kamaru wai ba za a tattauna akan rashin lafiyarsa ba? Wannan ai kaga wannan abu ne wanda gaskiya ni ne mamakin da na ga wannan saƙon da aka turo mini. Nace to yanzu waɗanda za su yi biyan wannan ma wannan saƙon ba doka ba ce. Minista bai da izinin ya ɗauki abu wadda ya saba wa doka sannan kuma mutane su amince. In akwai wani abin da bai dace ba ake a kafafen sadar da TV ko rediyo ko abin da na jarida, akwai hukuma wacce take da kula da wannan, CNC. Ita ce da ke da hurumin hukunta wani ɗan jarida ko wani gidan TV, rediyo, jarida akan ya take dokar ƙasar.
Usmanu Ibrahim kuma ɗan siyasa ne, shi kuma ga abun da ya ce.
To wannan ai abin al'ajabi ne, kuma ina ganin ma kamar shi ministan cikin gida Paul Atanga Nji bai san ma me ake kira da demokradiyya ba, saboda demokradiyya ne ta ba ma kowane ɗan Kamaru tofa albarkacin bakin shi. Hasali kuma ai ayat tambaya ce a ce kai a matsayinka na ministan cikin gida ka hana kafafen yada labarai bayani akan lafiyar shugaban ƙasa. To ba rami mai kawo rami, ai ba rami mai kawo rami. In dai kana wato kokonto ko kana jin shakka a kowa ya faɗi albarkacin bakin shi kan shugaban ƙasa, to akwai wato wani abin da kai karan kan ko kuma gwamnati take so ta ɓoye. Wannan ai cin zarafin demokradiyya ne.
Kadan ba a manta ba, wannan sanarwar Atanga Nji ta bayyana gab lokacin da 'yan Kamaru suke tambaya ina Paul Biya, shin yana mace ne koko yana raye. Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad Bashir Ladan da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
'Yan sandan Pakistan sun ce a yau Juma'a masu tayar da ƙayar baya sun kai hari da sanyin safiya a wata mahaƙar gawayin kwal da ke kudu maso yammacin lardin Baluchistan. Lamarin da ya yi sanadin mutuwar akalla ma'aikata 20 tare da jakata wasu da dama. Maharan ɗauke da manyan makamai kamar rokoki da gurneti sun kai farmakin ne akan gidajen mahakan da ke gundumar Duki mai arzikin albarkatun ƙasa. Jami'an 'yan sanda sun shaidawa manema labarai cewa maharan sun cinnawa injinan haƙar ma'adanai wuta kafin su tsere. Ma'aikatan lafiya a wani asibitin gunduma sun ce mutane akalla bakwai da suka tsira daga harin ana jinyar su. Jami'an hukumar yankin sun kuma ce akasarin waɗanda aka kashe da waɗanda suka jikkata mazauna yankin Baluchistan ne, inda 'yan kabilar Pashtun suka fi yawa. Sannan akwai aƙalla ma'aikata 'yan gudun hijira 'yan Afghanistan guda uku daga cikinsu. Nan take dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin harin, amma a 'yan makonnin baya-bayan nan 'yan tawayen ƙungiyar BLA sun zafafa kai hare-hare a lardin, inda suka kashe jami'an tsaron Pakistan da yawa da farar hula.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu sake waiwayar rahotanninmu. A wani abin da aka kira matakin wucin gadi, Hukumomin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar sun ba da sanarwar sokewa wasu muƙarraban hambararren gwamnati, wato shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, takardu na zaman, wato na shaidar zama 'yan ƙasa, bisa zargin su da aikata jerin wasu laifuka masu nasaba da yi wa tsaron ƙasa barazana da cin amanar ƙasa da dai sauransu. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Mutanen da sanarwar sakatariyar gwamnatin Nijar ta ayyana a matsayin waɗanda shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙwace wa takardun zama 'yan ƙasa a ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci ta ranar 27 ga watan Agustan 2024 sun haɗa da tsohon minista Rhissa Boula da Pagui Hamidin Abdu da Amadu Ingade Hamid da Abdulkader Muhammad, sai Abu Muhammadu Tarka da Dauda Jibo Taku Bakwai da Karin Gama Wali Ibrahim da Haruna Gazobi Suleiman da Musa Mumuni, dukkan su kusoshin fadar shugaban ƙasa a zamanin shugaba Muhammad Bazoum, matakin da tuni ya fara ɗaukar hankulan 'yan ƙasa. El Kabir Muhammad mamba ne a gamayyar ƙungiyoyi ta Synergie des OSC.
Mutane ne waɗanda kifar da tsohuwar gwamnati bai burge su ba, sai suka tsere suka huta ƙasa, suka je suna haɗin kai da su da 'yan ta'adda da su da ƙasashen Turawa saura waɗanda ke so su tarwatsar da wannan juyin juya halin. Wannan abun da zai sa barazana da tada zaune tsayen da suka yi zaman muna za su daina. A yanzu da aka soke wannan, in su abun bai musu daɗi ba, ƙoƙari za su yi su komo a cikin ƙasa, su zo su tafi gaban kotu su wanke kansu.
Hukumomin sun ce suna zargin waɗannan mutane da aikata abubuwan da ke barazana wa zaman lafiya da sha'anin tsaron jama'a, tare da haɗa kai da wata ƙasar waje a yunkurinta na rikitawa hukuma lissafi ta hanyar ba da bayanan da za su taimaka wa dakarun waccan ƙasa su yi wa Nijar kutse, tare da neman tunzura askarawan ƙasa su bijire, a cewar sanarwar da aka bayar a kafafen gwamnati. Haka kuma ana zargin su da yada bayanai ko kalaman da zaune tsaye da kulla makarkashiya da cin amanar ƙasa, sai ba da gudunmuwa a yunkurin katse hanzarin rundunar tsaron ƙasa da nufin haddasa cikas wa ayyukan tsaro.
De mener des activités susceptibles de perturber la paix et la sécurité publique.
Sai dai shugaban ƙungiyar Mojen Siraji Isa na cewa
A kowane lokaci Nijar ta samu kanta cikin irin wannan yanayi. Idan aka yi la'akari milki da aka yi na soja a Nijar, to sojawan sukan karya inda ba gaba. A matsayin mu na wa'anda ke gwagwarmaya ta sai an dawo da doka da oda bisa ga tafarki na demokaradiyya, za mu ci gaba da gwagwarmaya da faɗa ma wa'annan sojawa gaskiya, saboda 'yan Nijar asali abun a cikin jini yake, ba bisa ga takarda ba.
Kawo yanzu ba wani martani daga ɓangaren mutanen da abin ya shafa. Dukkan su na hijira a ƙasashen waje, inda akai-akai suke caccakar manufofin CNSP ba ƙaƙƙautawa ta kafafen sada zumunta. Hasali ɗaya daga cikinsu, wato Rhissa Boula, ya sanar da kafa ƙungiyar 'yan tawaye don gwagwarmaya da makamai da nufin mayar da Nijar kan tafarkin demokuraɗiyya. A washe garin kirkiro wannan doka, ƙungiyar Transparency International da Human Rights Watch sun buƙaci hukumomin Nijar su janye ƙudurin da suka ayyana a matsayin wanda ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Sule.